Maganin ciwon kai sadidan ga duk mai fama da matsalar ciwon kai ya jarraba wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da amfanin ganyayyaki da muke a wannan channel mai albarka, a yau za mu kawo muku maganin ciwon kai. Ciwon kai yana ɗaya daga cikin cututtukan da ake fama da su yau da kullum, kuma yana da dalilai ko musabbabai da yawa, amma wasu fa'idoji masu albarka ka jarraba, insha Allahu za a dace. Da farko dai, ga masu yawan fama da ciwon kai shine za su karanta Suratul Fatiha. Malaman Musulunci sun ce lallai Fatiha tana maganin kowace irin cuta a jikin ɗan adam. Yadda za a yi amfani da ita domin magance matsalar ciwon kai shine ka yi bismillah, ka sanya hannunka na dama ka riƙe goshinka ko kuma wajen da yake ma ciwo, ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sannan ka saki kan naka, insha Allahu za ka ji ya daina. Idan bai daina ba kuma, hanya ta biyu shine ka sake riƙe kan sannan ka karanta Fatiha ɗin ƙafa uku, za ka ji ya daina. Idan kuma again bai daina ba, ka ƙara karanta ƙafa biyar. Idan bai daina ba, ka karanta ƙafa bakwai, insha Allahu da yardar Allah za ka warke. Hanya ta wata sabuwar hanyar kuma wacce ake maganin ciwon kai shine za ka samu man habbatus sauda, ka samu man habbatus sauda ka zuba a cikin garwashi, sannan ka riƙa sheƙa, ma'ana za ka ga yana hayaƙi, wannan hayaƙin za ka dinga sheƙarsa, insha Allahu za ka ji babu ciwon kan. Akwai kuma wata hanyar ma again wacce za a samu man tafarnuwa da man gelo, kowannensu idan ka shafa za ka warke daga wannan ciwon kai da yake yawan damun mutane. Saboda dama za ka ga waɗansu cewa suna cewa a kama musu kai, wasu ba su ma san yaya amfanin kama kan yake ba, ko ba a san ma me ake karanta ba. To kamar yadda muka karanta gaya muku, Fatiha ce da farko za ka karanta ƙafa ɗaya, ka kama goshinka insha Allah, ko ka sa ka kama goshinka ko ka dafa gun da yake ma ciwo, ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Na biyu idan bai ba sai ka karanta ƙafa uku, idan bai ba za ka karanta ƙafa biyar, idan bai daina ba sai ka karanta ƙafa bakwai. Insha Allahu in dai ciwon kai ne za ka ji sauƙi da yardar Allah. Sannan kuma akwai waɗansu abubuwan da ake da muka gaya muku, ana iya amfani da man habbatus sauda, a samu man habbatus sauda a sa shi a kan garwashi na wuta haka mai ci, zai dinga hayaƙi, sai ka sheƙi hayaƙin ka yi kamar sirace an ba ka lulluɓe kanka ba. Yauwa, za ka yi shi ne temporary ka sheƙa, insha Allahu shi ma nan za ka warke. Na biyu kuma aka ce ana iya samun man tafarnuwa da man gelo, kowannensu idan aka shafa, za ka shafa gun da yake ma ciwo, insha Allahu shi ma ana samun waraka da yardar Allah. Tashar AA Boka tashar ku ce. Idan kuka zo tashar AA Boka, abinda muke buƙata shine ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Ga masu buƙatar tambaya kuma suna iya mana comment a description. Sannan kuma wannan bidiyon mun yarda mutane su sharing ɗinsa wajen 'yan uwa da abokan arziki da group group na WhatsApp, na Facebook da sauransu. Mun yarda a yi sharing ɗinsa domin sadakatar jariya ce, baka san irin waɗanda mutanen da zai amfana ba. Mun gode.